Iza hamma ahadukum bi amrin, hamma, lokacin hamma ake istihara, ba a istihara lokacin azma. In kai yanke shawara zan auri wanci, an kai an yi maka tambaya, babu istikhara, an wuce istikhara. Wance zan aura ta gida kaza, an je na aika gidanmu an yi magana, babu magana istikhara, ba a magana istikhara. Lokacin da kake magana, sannan ka ce gaskiya ya kamata in yi aure fa, ban san wa ya kamata ba, babu istihara, ba ka kai lokacin istihara ba. Lokacin istihara sai ka kai gab da gab cewa to wancan nan fa ra'ayina ya karkata gare ta, yanzu a yi magana aure ko ka, sai lokacin kake istihara. Da ka aika 'yan gidanku suka tafi, magana istihara ta ƙare kuma an wuce wuri. Haka Annabi cewa iza hamma ahadukum, lokacin da ɗayan ku ya himmantu da al'amari. Mataki guda biyar akwai na al'amari. Akwai khatir, abin da ke zuwa ga rai, in yi kuka in wai bai kai istihara ba, sai ya kai hamma. In ya wuce ya kai azma, to fatawakkal ala Allah ne, babu istikhara. Daga hamma abu na gaba shine azma. Haka sai ka yi istihara. Istihara ba wani abu ba ne, ba mafalki ake yi ba, ba malami ake kai ma kuɗi ya istihara ba. Duk malamin da za ka kai ma kuɗi ya istihara boka ne, ɗan duba ne. Ba a kai ma malami kuɗi ya istihara. In dai kaje da malami ya rubuta maka istihara, ba laifi ka bashi kuɗin biro da takarda ya rubuta maka istihara, addu'a ce. Annabi ya ce idza hamma ahadukum bi amrin falyarka' rak'atayn min ghairi al-farida thumma liyaqul, sannan ya karanta addu'a istikhara, ya ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al-azim fa innaka ta'lamu wa la a'lamu wa taqdiru wa la aqdiru innaka anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khayrun li fi dini wa dunyaya wa ma'ashi wa aqibati amri aw ajilihi wa ajilihi faqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa dunyaya wa ma'ashi wa aqibati amri, fi dini wa dunyaya wa ma'ashi wa aqibati amri aw ajilihi wa ajilihi fasrifhu anni fasrifni anhu thumma aqdur li al-khayra haythu kana. Wannan shi ce addu'a istikhara. Ka ambaci buƙatarka. Ƙarshen raka'a, in kai raka'a ta biyu, malamai sun yi saɓani a sujuda ta ƙarshe za ka yi ko in ka gama tahiyya ko in ka sallame sallah. Duk lokacin da ka yi, wasu malamai sun ce a yi haka. Annabi cewa raka'a biyu a yi. Wasu malamai suka ce a sujuda ta ƙarshe za ka karanta. Wasu suka ce sai ka gama zama tahiyya, ka gama tahiyya ka karanta inda ake addu'o'i an gama tahiyya. Wasu suka ce sai ka sallame sallah. Abin da ya fi kana cikin sallah, kamar in ka gama zaman, ka gama tahiyya lokacin da ake addu'a, sai ka yi wannan addu'ar, shikenan sai ka sallame. Ka ban ma Allah. Ɗaya ka yi tayi, ba sai ka yi tayi, ka yi tayi ba. Ɗaya ka yi tayi ka kyauta. Amma nafila ake, ba a farilla. Ba ka zuwa sallah asuba raka'a biyu ne ka ci ka yi istihara ciki. Don ka samu lokaci tsakar dare da rana lokacin da ake nafila ka yi raka'a biyu ka nemi Allah.
Wannan saɓanin nan duk kana yin addu'a ka yi a cikin sujada, ka yi ƙarshen tahiyar sannan.
Duk kana iya yi, duk kana iya yi, duk kana iya yi. Sai ka zo duk abin da Allah ya zaɓa ma, kawai za ka ci gaba da lamuran ka ne. Abin da Allah ya zaɓa ma shine in kai shawara, kai istihara, wance zan aura ko wance, istihara ta baka aure wance, ana ɗaura aure ta zabga maka mari, ka gode ma Allah. Inda ɗaya ce wuƙa za ta daka ma. Ba dole ba ne wai in kai istihara za ka ga abin da shine dole dole, za ka ga duk abin da ya fi daɗi, zai ka ga akhaffu dararaini. Istihara in zamna nan gidan ko in zamna nan gidan, haya ne zan ɗauka. Sai aka yanke sha kai istihara kan nemi sha ka zamna nan, dare na yi ka ji yan wiwi duk ta cika ma gida, ka gode ma Allah. Inda ka zamna can kila yan fashi za su je su same ka a cikin wancan gidan. Za ka akhaffu dararaini ne. Haka in ka nemi shawarar Allah kawai ka yanke al'amari, Allah zai zaɓan maka. Shikenan al'amari ya wuce. Duk abin da ka gani
sai ka gode ma Allah. Wato mallam, kenan jaraba na iya shigowa ko bayan
Jaraba na iya shigowa ko bayan ka istikhara, jarabawa tana iya shigowa. Sai dai in ta shigo kila ɗayan in baka yi ba ya fi muni. Ai, akwai su yana da yawa ko abubuwa da ke aukuwa. Ammal gulamu fa kana abuwahu mu'minaini fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqraba ruhama. Don haka Allah zai iya ya nufe ka da alkhairi, amma sharri zai fara samun ka. Ko abin da sabe ka gani kamar sharri, ashe shine alheri in an haɗa da wancan.
Mallam, wajen hamma ɗin nan, misali kana iya ganin kamar ko gida ne ko mata ce, kana iya ganin hoto kawai tun ba ka ganta ba ka ce ka yi istihara.
In ka yanke za ka yi aure ba, amma ba ka irin ka maka hotunan mutane, matan mutane kana kallo ba, hotunan mutane kana kallo kawai ka ce bai istihara da wannan. A'a, na yanke shawara aure zan yi. Kuma insha Allah ina son aure zuwa ƙarshen wannan shekarar. Da haka ya za a yi? Don haka wance nake son aure, hankali na kwanta, ba da ganin ta kawai za ka istihara ba, ba haka.
Ba da ganin hoton ta
ba. Ba da ganin hoton ta ko da ganin ta za ka istihara Eh, sai ya kasance dai abin ya ce kaga eh lalle ra'ayinka ya karkata, baka riga ka yanke shawara ba lokacin a lokacin istihara.
ba. Magana, na'am.
In ka riga ka yanke shawara, an aika dattijai, an yi magana, ko an biya sadaki, ko an ce an baka, babu magana istihara.
Tawakkul kawai.
Tawakkul kawai, ka ci gaba kawai. In kuma kawai ganin hoton ta kai ko ganin ta ta wuce kawai kaga ta yi ma kyau, ba a istihara.
Okay.
Suka ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin, sai ka kawai idon ka. Eh, haka ake. Ita ma in mutum biyu sun zo, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo yana neman ta, sai ta istikhara. In ta gama cewa lalle na ta tsakanin wani da wani ko tsakanin wani da wani da wani, gaskiya cikin su zan yi, sai ta istikhara. Kawai haka ake yi.